أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Na farko dai na yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan gayyatan da aka yi mini kasancewa in zan shugaban zama ko shugaban wannan yaye ɗalibai da aka yi na Dinwai Islamiyya. Gaskiya na jinjina musu akan abubuwan da muka gani, kuma na faɗa na ce wannan makaranta yana da buƙata a haɗa kai da ƙarfe a taimaka, saboda abin da ya faru a nan ba za mu iya bambantawa ba, shin makarantar addini ne ko makarantar boko ne ko wace iri ne. Don haka sun yi abubuwa sosai, kuma na jinjina wannan makarantar, waɗannan malaman wannan makarantar da kuma ma'aikatan wannan makarantar, bisa ga hakikanin gaskiya amanan da ake buƙata an ba su, kuma mun ga amana ɗin, kuma sun zartar da waɗannan amanan. To na yi kira sosai ƙwarai da gaske da cewa uwaye da 'ya'yansu suka yaye, da a ce suna nan suka ga abin da suka yi, wallahi za su yi murna, za su yi farin ciki. Sannan na ƙarshe, yaran da suka gabatar da abin da suka gabatar sun nuna wani tarbiyyan da uwa ya kamata su yi, amma an riga an samu su shi tun suna ƙanana, ba wai 'yan manyan sakandare na sama ba, a na ƙasa gare su. To a ƙarshe sai ni tsokaci akan matsala na rayuwar da muke a ciki, musamman tashin hankali da muke fama na matsalan maɗigo da luwaɗi. Amma na tsaya akan maɗigo tunda na ga akwai uwaye kuma na ga mata na nan. Na nuna musu cewa lallai akwai hatsari, kuma na nuna musu ya kamata su sa ido ga wannan tafiyar. Har na ce akwai wata baiwa Allah da aka kama, take bayani da kanta kuma tana bugun gaba, ba abin da aka yi musu. Ta ce a halin yanzu wallahi in ana maganan ma abin ga maɗigo, ta ce wallahi sun yi nisa. Kuma a wannan ina magana ne, tana magana kuma a media, ta ce babu shakka, ya ce ta ce duk inda aka ga mace 10 za ka iske wallahi suna da agent a cikinsu. Suka ce a da islamiyya suna da agent, a da makaranta suna da agent. Ta ce kuma wallahi tana kira da ƙwararren murya uwaye su yi attara su shiga taitayensu. Ta nuna musu cewa duk wanda adda ɗiya mace mai shekara 13, 14, 15, wallahi suna da jan aiki, don su ne a target ɗinsu, kuma suna da kuɗin da za su yaƙi wannan, baka kai su kuɗi ba. A halin yanzu shine ne ba da misali, na ce a nan jiha Kebbi abin da ya zo a ƙidaya na wannan maɗugo, na maɗugo nan Kebbi, statistics na ƙarshe, ana da wajen 14,000 da ɗan kai a ciki. Sannan in ka duba gaba ɗaya a jami'a, in ka duba za ka iske kashi 75 cikin kashi 100 za ka iske duk matan aure na, kashi 25 ne kawai za ka iske mata budare. To shi na ni gargaɗi da uwaye su sa ido, wallahi muna da aiki, ba wai mu sake su ba, akwai aiki, jan aiki. Sannan in ka dubi malaman makaranta, ka dube su, za ka iske cewa gwargwado sun sa, don duk kuna nan ka ga yadda suka yi presentation na turanci, ka ga yadda suka yi na Arabic, ka ga yadda suka yi na kuma islamiyya. To waɗannan duka abin da muke buƙata ne. A ƙarshe na musu fatan alheri, na musu addu'a Allah ya taimaka musu, kuma Allah ya sa mana hannu a ciki, kuma Allah shi kare mu da waɗannan fitinoni na tashe-tashe na hankali da muke fama da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.